Yana da girma, akalla a kasara dabbobi nawa ake yankawa, abin da ya shafi shanaye, raguna da ƙananan dabbobi a kullum a wannan?
Eh to, wannan al'amari, wannan ba slaughter ba ne, wannan abattoir ne, kuma duk gaba
Mai girma Sarkin Fawa na wannan babban kasuwa, duba ga yanayin akwai sauran 'yan kasuwanni da suke samun gudunmawa daga gwamnatin jiha ko na tarayya, akwai wani gudunmawa da kuka taɓa samu daga gwamnatin tarayya ko na jiha ko kuma daga ofishin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko kuma ga ministan kasuwanci na ƙasa Najeriya?
A'a, gaskiya idan na ce miki mun taɓa samun gudunmuwa, to ban faɗi daidai ba, saboda abin da ya zo a baya akwai abubuwa na rashin ko ba a rubutawa, ko kuma muna da buƙatu ba ma bi, ko kuma gwamnati ta mana talla ba a saurara ba. So idan na ce gaba ɗaya gwamnati ba ta taimake mu ba ko ba ta ba mu gudunmuwa, ban yi daidai ba. Mu dai mun san mu muna ba da tax, domin duk sa da aka yanka muna ba da 3,000, muna ba da na awakai, duk yankanan da aka yi muna biyan gwamnati. So in return, sai dai yanzu mu yi kuka mu ce gwamnati ta kalli wannan al'amari da muke ba ta tax, muke biyan kuɗin yankan nan, ita ma ta kalle mu ta ga wani taimako za ta iya mana. To amma duk wannan ba matsala ba ne. Ita an buɗe sabon Ministry of Livestock, kuma wannan Ministry of Livestock ɗin nan suna gayyatar mu for seminar, workshop, kuma mutanen mu suna zuwa kuma muna zuwa. Ita FCDA din wanda Agric Department din suna kira mu for workshop, for seminar, kuma muna zuwa. Amma maybe direct benefit a ce gwamnati ta ɗauki kuɗi ta bamu ko ta babu, ba a fara bamu ba. Amma ni na san cewa akwai provision din, kuma a ƙarƙashin shugabanci na matsayin na Sarkin Fawa da na zo yanzu na shekara 1 da wasu abubuwa, ina nan ina shirye-shirye in bi wannan abubuwa, in rubuta shi ko a rubuce ko ta kowane hanya dai da zamu bi mu samu cewa gwamnati mu ma ta tallafa mana. Ina nan ina ƙoƙari, ina aiki a kai insha Allah. Kuma na san in Allah da na kai kuka, gwamnati za ta kalli wannan al'amari, domin al'amari ne wanda wannan abattoir daga gina ta zuwa yanzu nan ya fi shekara 30. So idan kika yi lissafi daga shekara 30 zuwa yanzu, abinda muke ba gwamnati tax ya kai ga yau duk abinda muke bukata a gurin gwamnati ta mana. So muna fatan idan mun zo, insha Allah za su taimake mu su share mana hawaye.
Daga ƙarshe, mai girma Sarkin Fawa, wani fatan alkhairi za ku yi al'ummar da kuke shugabancin su a wannan babban kasuwa a matsayin ka na Sarkin Fawa kuma basarake a wannan kasuwa?
To alhamdulillahi, kullum addu'a na shine Allah ya bani ikon yin adalci, su kuma Allah ya ba su ikon yi min biyayya. So idan akwai adalci a shugabanci da kuma biyayya, to sai ki ga an zauna lafiya da basarake da wanda ba basarake ba. Yanzu kin ga gani nan a zaune, in ba na gaya miki ni ne Sarkin Fawa ba, ba za ki sani ba, saboda ma'amala. Yawa ma'amala ne. Idan ka mai da kanka da sauƙi ko ka simplifying rayuwa, ba wani abu a ciki yayi. Sarautar nan lokaci ne, kowa yana zuwa ya wuce. Ina iyayenmu su ma mahautan, yau za ka ga ba wani, gobe za ka ga babu wani. So al'amari ne na a zauna lafiya, kuma zaman lafiyan nan ya fi zama ɗan sarki. Sarki ma ya ce ya fi ni. Kuma akwai wani kalma na Bahaushe da yake cewa a haɗu a ɗaci ya fi a rabu a daɗi. Komin ɗacin haɗuwa, to ya fi daɗin rabuwa. So a haɗaɗin da ake zaune yanzu ake zaune, ko da wani zai ce ma uwa ka, wannan ya ce ma wani ubanka, in dai ana tare, ana cin abinci tare, ana sallah tare, bai yiwuwa muna kasuwanci ba mu gaisa, ba mu mu'amala, amma mun je masallaci an ce a Daidaita Sahu, mun Daidaita Sahu, kuma an jima mu dawo mu yi gaba. To wannan ba shari'a ba ne. So ina mai ba da shawara, kuma ina kuma godiya ga waɗannan mahauta nawa, ba nan kaɗai ba, Karu as a whole, duk inda mahauci yake ina mai fatan alkhairi, kuma muna zaune lafiya. Kuma kullum addu'ar mu kenan, mu zauna lafiya. Idan ka zauna lafiya, za ku samu arziki mai yawa. Idan kuka samu tashin hankali, to ko nawa kuke da shi, to babu zaman lafiya. Ko me kake da shi, in dai babu zama lafiya, to babu arziki. Alhamdulillah, na gode wa
To masu kallo da sauraro, kun ji da firar mu ta kasance da mai girma Sarkin Fawa na wannan babban kasuwa na Karu, inda ake hada-hadan fawa, wato inda ake sayar da nama da kuma dabbobi a wannan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Kuma muna fata wannan koke da yayi zai kai ga wakilai na mai girma shugaban mu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma minista na kasuwanci na Najeriya, sako ya isa gare su. Ranka daɗe, mun gode.